Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Waye yake min wannan? Ya za ka zo ka dinga min bugu da sassafen nan amma baka da mutunci? Sai ka ce wanda ne wasata da sassafa ka?
Kai ma ai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
Me kuma ya faru?
Mu shiga ciki sai mu bayani. Mu shiga. Bayan tafiya na je na yi aure har guda uku.
Aure har uku. Ali, wannan wace irin magana banza ka zo min da ita? Ka ce da ni wai ka yi aure har guda uku daga tafiya ta zuwa dawowa.
Ba magana banza ba ce. Gaskiya nake gaya maka. Wallahi na yi aure har uku.
To kuwa ko ka fara haukacewa ko kuma ka fara shaye-shaye. Amma a cikin sati 2 ka kawo min maganar cewar ka yi aure har guda uku kuma a sati 2. To wai ɗangwata ka zama ne ko kuma mangal?
Ba kuɗi daga ciki. Amma magana aure na yi, kuma abin takaici shine a cikin matan guda uku da na aura babu ma masoyiya ta Ummul Khair.
Kai, kai. Kaga Ali, ina ne nan?
Gabas ce mana.
To nan fa?
Yamma.
Nan fa?
Arewa.
Nan.
Kudu.
Eh, tabbas da hankalinka. To amma dai ina ganin ka zama makaryacin banza kawai.
Ba ƙarya ba ce. Ni ma kaina ban sai da wani abin ya faru ba. Zan iya cewa kuskure ne ko kuma ƙaddara ce ko ma dai ya ne, amma dai tabbas na aure mata guda uku.
Shikenan, tunda tatsuniya ka zo yi, ni dama na gama shiryawa zan fita. Kawai in ka gama duk abin da kake mi waya.
A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Kaka, damuwa fa na kawo maka, ka taimaka min ka nemo min yadda za a yi magance matsalata, amma kuma ka riƙa ce min wani za ka fita, ka fita ka tafi ina. Wato abin da ke faruwa shi ne, rannan wata Juma'a zan tafi wajen aiki. Sai lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Ki tunani ki haka ko me?
Babana ne bashi da lafiya, yana asibiti, ciwon rabin jiki ya kama shi.
Allah sarki. To gashi mana mu je sai ka je asibitin ko?
Ke ce ta fara tushe na magani. Ha, ha, ha. Don Allah ki ji.
Sai da aka ɗaura auren mu ni da ita. A take a gurin masu ka nemo mun wali.
Cabɗijan. Allah mai iko. Ban taɓa jin labari irin wannan ba. To yanzu ina Samiran da kuma babanta?
Ana gama ɗaura auren babanta ya rasu. Ita kuma sai na ce ta zauna a gidansu har in samu gurin da mu zauna tukunna.
To ita kuma ta biyun fa, ya aka yi ka aure ta?
Budurwar wani aboki na ce, Suleiman. To, an tara ranar auren, jama'a sun haɗu, sai wani mummunan labari ya zo.
A hanzarta.
Bismillah ba bismillah.
Ina angon?
A hanzarta a matso.
Ina angon?
Za a fara ɗaura aure.
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Subhanallah, inna lillahi wa gaskiya akwai matsala. Yanzu akwai waya da zan iya magana da angon?
Matsala? Ai tun ɗazu ya kashe wayarsa, ƙoƙari muke ta dama mu same shi tun da ya gaya maganar ina sake kiran wayarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma?
Eh, wannan kusan shine karo na shida.
Inna.
Dan a na shidan nan mata ta za ta kashe kanta.
Inna lillahi.
Saboda haka yanzu muna gaya wa wannan yarinyar ba mu san ma abin da zai faru gare ta ba.
Inna lillahi.
Yanzu dan Allah dan Annabi akwai wani taimako da nake so kai mun.
Wani taimako?
Eh ko taimakon da za ka yi mun, ka taimake ni dan Allah ka auri yarinyar nan.
Ye? Menene kuma abin dariya?
Wallahi abin ne, labarin ne abin dariya wallahi, kuma ga mamaki a ciki. Wallahi in ba da dan kai kake bani labari ba a gabana yanzu nake ji, wallahi zan ce da kai mafarki nake.
Ko?
Sosai ke. A a a a. Ina za ka je a yanzu? Bacin baka gama bani labarin ta ukun ba.
Ba za a baka labarin ba, wanda in tafi je sasanta matsala ta a wani guri.
A ya haƙuri abokina, ya haƙuri. Ai abin ne in ka kula labarin labari ne mai abin mamaki, amma ba damuwa. Yanzu gaya min kaga sai mu san yaya za a yi mu samo bakin zaren. Ita Raman yanzu tana ina?
Tana gidansu mana. Ni ba magana ta ba ne ba ya ɗaga min hankali. Magana da ya fi ɗaga min hankali magana Fati. Yayanta ya hana ni sukuni gaba ɗaya.
Fati kuma? Wace ce Fati?
Ita ce ta uku.
To.
Wanda ita aurenta ma ya fi na kowa haɗari. Ranar ne ya dawo daga gidan Rahama. Ina cikin tashin hankali.
Hello Fati? Kamar ya kin gudu mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so ke da Allah kake ƙara kiran waya, kin gane ai. Ni ke so kaman yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce in wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran waya na, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kira na, kin gane ai.
Ga yayan nawa nan zuwa.
To, da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce za ki ce ba za ki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida.
Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina.
Ta sarki. Amma dai gaskiya da baki gudun ba dai da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ke. Amma ba damuwa tun da an dawo yanzu.
Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya yayana.
Ni wannan shine dalilin da yasa ga na shiga al'amarin nan gaskiya, saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan masifa ka bar shi ba. Wai na ga ya daɗe ne yayan naki.
Yanzu zai fito. Wallahi ni tsoron shi.
Ke Bala mugu ne yayanki?
Eh, shi ne yayana.
Ha.
Kai ne ka sa ƙanwata ta gudu ranar aurenta?
A'a, ni na dawo da ita gida.
Ke, shi ne wanda ya gudu saboda shi?
Eh, shi ne.
Oh. Gaskiya ne.
A cewa ne ta dawo bai kamata a ce ta gudu ba. Gwanda dai ta dawo din, duk abin da za ka ga sai a yi ko?
Ke? Kin san halin da kika so ki saka ni kuwa? Da baki dawo ba da kin sa hawan jini na ya tashi. Da sai dai ki zo ki ga gawata kawai a gidan nan. Kin san irin san da nake miki kuwa? Kai. Zan haƙura tunda na kai take so. Na ga ta fi son ka akan wanda aka zaɓa mata. Kuma na ga za ka iya riƙe min ƙanwata da amana.
A, ai ni taimaka mata ne.
Saurayin da zai gudu da mace kuma ya dawo da ita ai ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka na baka Fati kuma zan biya sadakinta da komai da komai abin da ake yi.
Na yarda, amma matsala kawai.
Duk abin da kake buƙata zan yi maka. Ina da malamai da waɗanda za su yi walicinka. Zan ɗaura maka aure, zan baka duk abin da kake so. Kuma sannan idan baka riƙe mun ƙanwata amana ba, duk wani abu da ya faru da ita.
Ka gane? Ke, kina son shi?
Eh, ina son shi.
To ba matsala.
Amma ni gaskiya ba
Ina zuwa.
Ya saki min haka daga taimakon ki kuma sai ki sani a cikin rigima?
Ni dai wallahi tun lokacin da na ganka zaka taimake ni kawai na ji ka kwanta min a rai.
Kin kashe ni. Ya kana kallo na suka tauna kana
Wato abin ne ya bani mamaki yayi. Ba a san ka ba, ba a san sunanka ba, ba a san danginka ba, amma aka aura maka mata har uku. Kai, wannan farin jinin naka yayi yawa. Anya.
Kaga, yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata in bi. Saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan, na je na kwaso kaina irin wannan rigimar, sannan kuma ba su san wainar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi, cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajenta sunana daban.
Amma ni a nawa ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai.
Kai, idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan fatan mai masifar kishi, wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa. Ka gani, ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu, in samu kwanciyar hankali in auri Ummul Khairi, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya.
Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirinka ya gama tonuwa, kuma za a yaɗa ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su.
In zauna da su a gidan wa? Mata uku, ina zan iya da su?
Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi.
To ya zan yi?
Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan, kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka yi haka, kaga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan, sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai.
Ka bar shawara, in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri Ummul Khair, na auro ta sai in gaya musu gaskiya. Amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan.
Ban gane ba.
Eh mana, na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai, amma kuma dole idan abu ya ƙwace ka za ka riƙa taimaka min. Ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi.
Daga yanzu sunanka ya tashi daga Ali maza yaƙi ba, ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin.
Kaga, zo mu je tukuna ka fara gaisawa da uwar gidan. Mu je.
Da sassafe ba?
Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko Ko ɗaya.
Allah mu je.
Allah ya ji kan mahaifinki da rahama.
Amin ya Allah.
Amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba.
Umma, don Allah karki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren 'yarsa.
Ko da ba ni na haife ki ba, ai ya kamata ya sanar da ni. Amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsuntuwa.
Umma, ni damuwata, har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba. Sati ɗaya kenan ba wani labari.
Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba.
Ni dai ina son shi haka nan, Umma.
Kira shi a waya.
Wallahi tun ranar nan ni ban sake samun shi a waya ba. Dan Allah ya kai haƙuri ka nemo min shi. Wallahi ba zan iya rayuwar aure ba in ba da shi ba.
Ko? To na baki nan da kwana 3. Ki nemo shi duk inda yake. Idan baki kawo shi ba, a cikin kattin gidan nan zan zaɓa maki mutum ɗaya ki aura. Ko kina so ko ba kya so. Kin gane?
Ni dai wallahi gara in koma ƙauye don aure ƙato.
Yau sati guda kenan da ɗaura auren nan. Amma har yanzu ba ɗuriyarsa, wannan wani irin aure ne? Ina aka taɓa yin haka?
Ni kaina ina, da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Har ta wayarsa ma ta daina shiga kwata-kwata. Na kasa gane dalilin haka.
To wallahi ba zai yiwu ba. Tashi zaki ki je ki neme shi.
Duk inda yake a garin nan wallahi sai kin nemo shi. Ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren ba. Ko a garin gaba-gaba ne ni ban taɓa jin irin haka ba. Ya za a yi a aura masa ke ya bar min ke a gida? An taɓa yin haka? Wallahi ba zai yiwu ba. Maza za ki je ki neme shi kawai, ba magana.
Abdul. Abdul. Ka tashi, gari ya waye.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Hai. Kika ce gari ya waye.
Tun da fa gari ya waye, har na shirya yanzu zan shiga kicin ɗaura breakfast kuma baka tashi ba.
Haka ne.
Abdul.
Na?
Ina ka je jiya baka dawo da wuri ba?
Na je wajen Idi ne, muka yi ta hira da shi har muka raba dare.
Hira kuma? Haba Abdul, ni ina gidan nan baka yi hira da ni ba sai ka tashi ka tafi wajen wani?
Kinga, ba fa hira ba ce normal irin hira. Kin sa akwai business ɗin da muke kulawa da shi. To abin da muka tsaya tattaunawa kenan.
To shikenan, yanzu bari in je in ɗaura breakfast kafin ka yi wanka sai ka fito.
Samira darling, hakin tashi?
Har yaushe ka dawo ka ɗora breakfast?
Tuntuni gashi ma na gama. Har na shirya kuma zan sake fita office.
Dan Allah yanzu yaushe ka shigo gidan da har zaka ce zaka sake fita?
Ya kamata ki fahimci cewa aikin nan nawa ga yanayinsa. Ko ba haka ba, sweetheart? Dole ne in je aiki ai ko?
Gaskiya ni ina son zama da mijina, amma kai.
Baby, ya kamata ki gane wani abu. Ni kaina ina son ki. Kin ji ko? Amma kawai yanayin aikin ne da yake dole ne in je nan office, in je nan office, in je nan office din, abin da sa zan fita kenan, kin ji? I love you. Sai na dawo.
Gaskiya ni na gaji, mutum da mijin shi amma ba yadda za a yi su zanna. Ina fara gajiya.
Ce ta fari tushe na magani.
Sweetheart. Sweetheart.
Na'am. Ah. Darling, har ka shirya?
Wallahi na shirya.
Amma dai gaskiya ka yi saurin shiryawa, yanzu ka ga bari in je in kawo maka breakfast sai ka ci kafin ka fita.
Ai ni na je head office, na yi breakfast, sannan na biya area office, sannan kuma na je branch office.
Ban gane me kake nufi ba.
Au, ina gaya miki ne ofisoshin namu yadda suke, kuma na ma riga na yi breakfast a gurin. Da ki bar abincin kawai sai ai da rana na zo in ci abincin rana, kin ji za a samu matsala saboda kin gani ko? Har ya fara kira na. Ogan nawa. Kin gani? Har ya fara kira.
Ni ban gane me kake nufi ba, yanzu aikin ne yasa har ka fara sambatu? To, amma dai kuma to shikenan dai, bari in raka ka in kai ka jikin mota.
Kin ga. Ai ba zan yi da sukan lemin ke ba. Haka kawai? In bari duniya ta ganki? Ki zaman ki kawai, kin ji? Bari in ji.
To shikenan sai ka dawo.
Ogan yana kira. Yawwa.
Ka kula min da kanka.
Yawwa zan yi.
Bye bye.
Karime! Karime!
Na'am.
Na ɗauka kin koma baccin naki na mamaki ko?
Bacci? Ni da na tashi tun ɗazu na shirya?
Ko?
To ina za ka je kuma?
Ban gane ina zan je ba.
To na dan na tambaya laifi ne?
Biki laifi ba. Kasuwa zan je kamar yadda na saba insha Allah.
To yayi kyau.
Ah, ina yarinyar nan take? Kira mu ita da Allah, ina son yi wata magana da ita.
Bacci fa take. Sai dai ka bari in ka dawo kwa yi maganan da za ku yi. Ba na son tashin ta yanzu sai ta yi ciwon kai.
Bacci har izuwa wannan lokacin bata tashi ba? Dan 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 dan. A'a. Dalla ta so ta mai magana.
Dan Allah ka yi haƙuri, in ka dawo duk abin da za ka faɗa mata ka faɗa mata.
To shikenan. Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Kuma ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan taɓa samun wata matsala akan wannan amanar da aka bani ba. Ko bana nan za ki riƙe min amanar da aka bani ta wannan mareniyar yarinyar. Domin duk duniya.
Gaskiya na gaji da wannan aikin naka, shikenan ni baka bani lokaci na. Ofis har guda uku. Ka ce an samu ci gaba kenan. Kaga shikenan sai ka zo ka bayyana a gaban kawuna ku yi magana da shi.
Idan har da gaske kana so na, ina so ka zo gidanmu nan da minti 15. Shikenan, ka zo nan da minti 1 to. Wai da gaske kake za ka zo?
Gana ƙofa gidanku. Wala da gaske nake. Gan nan kuwa. To sai kin fito. Yaya?
Ashe da gaske kake.
A gashi nan ko kin gani?
To mu je daga ciki.
A kin ga ba zuwa ne in zauna ba. Ina aiki ne a office sai kaina ya dan ɗau caji. Shine nace bari in zo nan, na san cewa ina ganin wani kyakkyawar fuskar taki hankali na zai kwanta.
Yanzu takamamme daga ina kake?
Ah, na biya gurare da yawa fa. Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tawo in.
Ya kai shiru? Ka ƙara zamani.
Ai yare ne na office mu, ba za ki gane ba. Kin gane ai. Zan koma yanzu dan kan jin aikata laifi.
Shikenan.
Eh, kuma kar ki manta magana auren nan.
To sai an jima, sai mu yi waya.
To shikenan, ba matsala. Amma kafin ya turo manyan nasa, ki gaya masa ina son ganin sa domin akwai wasu maganganu masu muhimmanci da kuma wasu tambayoyi da nake so na yi da shi.
Shikenan, zan faɗa mishi. Amma kawu sai ka ce wani ɗan sanda?
Ai kin san kamar ɗan sandan yake aiko?
Ba wasu abu ba ne da za a damu a kansu. Ki dai gaya masa kawai ya zo ɗin, ki turo shi.
Kawu, maganar motar fa.
Ummul Khairi kenan. Kar ki damu. Ban taɓa yi miki alƙawari na kuma fasa ba.
Haka ne.
Alƙawarinki yana nan. Ban fasa ba.
Gaskiya.
Amma tunda har kin tada maganar yanzu, bari a yi ta manya-manya ta ƙare. Kin san inda Alhaji Ila yake sai da motocinsa? Ki je ki same shi, zan masa waya. Sai ki nuna masa motar da kike so, ni kuma insha Allahu sai in je sai in ba shi kuɗinsa sai a ɗauka.
Na ji daɗi sosai kawu. Kana so na.
To, wannan gaskiya ne.
Bari in sauri in je in sanarwa da Ali mishi albishir.
Yadda kika gani.
Gaskiya kana shagwaɓa yarinyar nan da yawa. Sabon mota katakau.
Kamar ya shagwabawa. In ban mata ba wa zan wa? Duk duniya yanzu ba ni da wata yadda ta fita. Kar ki manta yarinyar nan amana ce a gurin na. Ba ran mahaifinta, babu ran mahaifiyarta, Allah ya ɗauke su lokaci ɗaya. Ko da ran mahaifinta idan ina da hali dole na yi mata domin ni ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko babu komai kar ki manta dukiyar nan da za a sai motar nan tata ce, ni kawai ciko zan yi, wani abu zan ɗauka a dukiyata da tata in haɗa in sai mata. Ba wai kuɗi na zan kwasa gaba ɗaya abin nan ba.
Ana dai shagwaɓa ta da yawa, mota sabo katakau.
Kar ki manta ba abin da ya fi kyautata wa maraya a rayuwar nan. Ko ba don komai ba mu samu ladan maraicinta, kuma sannan wasu daga cikin abin da za a siya kuɗinta ne ba nawa ba.
Dan Allah karki juyan baya.
My dear, my dear, ana kiranka a waya.
Na'am. Wa ke kira nawa?
Ni dai gashi na ga an rubuta inquiry office.
A kake daga, kake daga.
Ha, lafiya ka fito a firgice sai ka ce wanda mace ta kira shi a waya?
Haba, ai ke ma kin san ki kaɗai ce, wani ogana ne mai masifar tsiya. In kika daga sai a samu matsala.
Ni dai wannan ogan naka ya ishe ni. Ko yaushe ya kira ni ya hana mu mu yi zaman lafiya da ni da kai a gidan nan.
Bari in koma daga can amsa mai. Hello? Sir? Sorry, sweetheart. Ina aiki.
Ko yaushe wannan ogan ya kira, wannan ogan ya kira. Haba.
A kin gane ina office ne ina ta aiki. Kin san yadda aikin namu yake. To kuma ban ma ga wayar taki ba sai da ƙarshe. Eh. Baban naki? A gaskiya wannan labari ne mai daɗi. A ogana ne wallahi, kin san na cikin office ne kuma ina da bari dai na mai magana anjima.
My dear.
Ya kai Fati?
To ai ina falo ne na ji kana ta surutu kana sambatu, shi yasa na ce bari in zo in gani.
Bayani fa nake wa wani ogana dalla dalla na wasu abubuwa, kuma yanzu kin sa na katse ba tare da na gama ba. Ki haƙuri ki koma. In na kammala shi kenan sai in zo same ki a falon. Kin ga ba daɗi, yanzu zai iya ƙara kira na.
Ke ce ta fari tushe na magani. Ha, ha, ha. Don Allah ki juyan baya.
Kamar na san fuskarka a wani guri. Malam Ali kake ko?
Ƙwarai, sunana Ali.
Za ka iya sanin shi domin ba irin hudda sana'o'in da baya yi. Yau yana London, gobe yana China, jibi yana America.
Gaskiya ne, kamar yadda ta faɗa. Ina business kala-kala, wani lokaci ina shigo da kayan wuta, wani lokaci ina shigo da kayan masarufi idan na ga cewa ana buƙatar sa a ƙasar nan. Kai har kayan sawa ma ina kawowa. Ina zuwa ƙasashe kamar su China, Ingila, Paris da sauransu dai kamar yadda ta faɗa.
To, mahaifanka fa, a ina suke da zama? Suna nan garin ne ko kuma suna raye?
Eh to gaskiya mahaifina mutumin Sokoto ne. A can yake zaune. Ni ma ɗin karatu ne kawo nan gurin. Har kuma cikin ikon Allah ƙaddara ta sa na fara harkar nan ta kasuwanci har na samu karɓuwa na kafu.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani. To, ka sai da yanayin neman aure yake.
Na'am.
Zan so mu gana da shi a matsayinsa na waliyinka ko kuma wani makusancinka, saboda ka san musulunci ya umarce mu da idan za a aure a yi ƙwaƙƙwaran bincike, kuma a matsayin waɗanda za mu ƙulla alaƙa zan so in san shi, shi ma isan mu, ko ba haka ba?
Ba damuwa. Zan iya sanar da shi. Na sanar da shi sai a ajiye lokaci in ya so sai ku haɗu. Wannan ba komai ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Ba kuma zan ɓoye maka ba, Ummul Kairi ‘yata ce, ‘ya kuwa kar ka ban sani ba ko ba ce ma bayani ba, ni dai ƙanin mahaifinta ne, kuma mu biyu ne kaɗai a duniya, kuma Allah ya kawo ƙaddara ajali ya riske shi lokaci ɗaya da shi da mahaifiyar ita Ummul Kairi. Saboda haka ba ta da wani a duniya da wuce ni, ni ne uwarta, ni ne komai nata, Karima ta zama ita ce mahaifiya a gare ta. Saboda haka duk wani abu na Ummul Kairi a gurin me yake. A matsayina na ubanta ba zan so idan Ummul Kairi ta yi aure ta shiga damuwa ba, ba zan so ta je ta yi auren jika ka dawo ba, ba zan so a yi abin da ba za mu ji daɗin zan ba. Fata na idan ta shiga gidan aurenta sai dai mutuwa ta raba da ita da mijin, ko ya binne ta ko ta binne shi. Saboda haka a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a bincike da zan yi kamar yadda musulunci ya tanada idan za a yi aure, idan na tarar akwai wata mushkila to gaskiya za mu samu tangarɗa a wannan maganin neman auren. Idan na ga wani abu da zai iya tayar mata da hankali ko kuma auren zai zamanto aure ne da yanzu samarin zamani suke yi saboda wani cimma manufarsu ga 'yan matan, to gaskiya Malam Ali sai dai in ce maka sorry.
Ba damuwa. To zan koma kenan.
Sauri kake?
Ai akwai business partners ina ne da muke ɗan tattauna da su, zan koma jin same su.
But at least tunda har ka zo maganar aure ne a cin na ɗauka tunda ka ga yanzu girki ake maka za mu zauna mu ci abinci mu hira mu ɗan ƙara fuskantar juna.
Ah, no, ai kafin zo ma.
No, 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 da Allah ka zauna ka ci abinci mana. Ko dai saurin kake?
Eh, sauri nake ai.
To.
Ba damuwa wani lokacin. Eh, na gode.
To shikenan Malam Ali, to na gode, a gaida gida.
Eh. Ah, na Na gode.
Allah ya ji.
Yawa.
Kar ka manta maganar manya.
Ba damuwa zan gaya mai.
Okay.
Eh.
To, a sauka lafiya.
Lalle, lalle. Buɗe mashi ƙofar mana. Lalle wannan businessman ne sosai. Kina ganin to wannan an yi auren haka kenan, ina za ka business matar ta kama kenan zai samu lokacinta?
Dan Allah ka banni da turancin nan, kaina ba zai ɗauka da ranar nan ba. Kana ganin yaro abin so da kuɗin shi da kasuwancin shi, fara'a ne kawai yayi mishi yawa, shi yasa kake gani kamar burkitacce ne.
Damuwa ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya kai da kallon ba babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Ha ha, na yi sallama inda kin gare na so.
Sanki ya zama can a zuciya na so. Farin ciki nake da na gane cikin doso. Gare ki na shiri na karkice na kwafso.
A'a, ko da magani ba ya sa na daina ƙaunar ka. Na yi tattali don shiga cikin begen ka. Kai ne ka kama zuciya gashi ta shige gonar ka. Karka da ni, bani ya da kai a soyayya.
Gare ni kin zamo min cikon buri, ki sa a ranki walla na zamo naki.
Gare ni ka zamo min cikon buri, ka sa a ranka walla na zamo taka.
Kowa mafarin sa ne soyayya. Zan jure komai akan ki ban yin baya. Rashin lafiyar ki ni zana zan mai jinya. Kafin na zo gare ki sai na riƙe farin soyayya.
Da ke raina kalla cikin idanuna, zaɓin ka ne nawa domin ka zamta kobina. Cika burina samun ka ne muradina. Ni ce wacce ka ba ajiya za na kula da kai.
Muradin zuciya ni da ke soyayya zami yi yi yi.
Muradin zuciya ni da kai soyayya zami yi yi yi.
Na ji an ce soyayya kamar ruwa take shiga. Na ji an ce zaƙin tawa zai haɗa shi da siga. Zan tuƙa kyamata mazagayo ta kabuga. Ke ce rayuwa ke na bai waso.
Kullum kai nake sauraro, ka turo a sha taro. Sunan ka na riƙe a taƙaice in ka Musa ka ɗauko biro. Ba a shiri tsakanin horo da wanda ke jin tsoro. Ka mallaka min na zuciya na karɓa zanar ke.
Zan bayyana sirrin kiji.
Zan bayyana sirrin kaji.
Dokin nasara na hau kansa na zauna. Tazara na bai wa ‘yan maza na yi murna. Gyara an ce sun ba ya zama ɓarna. A ɓata ranki jarumta zan nuna.
Alƙalami ka fi kyau a rubutu. Zan yi farin ciki ni da kai mu kusantu. Da ilimin son ka na kewaya makarantu. Daɗi har cikin rai na ka zama nawa.
Hello? Umma.
Na'am. Kaga Ali, babu wani ina wuni. Wai shin da gaske ne kayi aure?
In ji wani makaryacin.
Kaga dakata Ali. Ka san dai Zakari ba zai maka ƙarya ba ko? Shi ya tabbatar min da cewa ya ganka a kasuwa kuna tare da mace kuma ka tabbatar masa da cewa matarka ce. Ko ba a yi haka ba?
A Umma, kin gane ba ƙarya ba ne, amma abin da ya faru shine wallahi baba ne ya matsa akan lallai sai na auri wata 'yar abokinsa. To na fi so da ma in na zo na same ki ne sai miki bayani.
Ƙwarai da gaske baba ne ya matsa ko? Wannan ya nuna min cewa lallai ilalla ka nuna min cewa ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina. Wato Ali, duk wahala da ɗawainiyar da na sha da kai ka manta ko?
To Umma, ni na ji an yi kuskure, amma dan Allah dan Allah na tuba, ki yi haƙuri, kin ji, ki yi haƙuri.
To shi kenan ya wuce, amma ka a sake min irin wannan.
To na gode. Sai na zo gidan. Malam Zakai.
Ke ce ta fari tushe na magani, Karki juyan baya. Oh. Ah, oh, ah. Sage giduwa, sage giduwa, hey.
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Da ni kike?
Eh, da ke nake. Kin ga mukullin ki kika yar a can.
Kai, amma na gode wallahi. Ban lura ba. Islamiyyar mu ɗaya kenan.
Eh, makarantar mu ɗaya. Kin gani a nan unguwan nake, ga gidana can.
Allah sarki, to ai ni ma ina ta wancan estate ɗin.
Ah, ashe kusa ma muke da ke.
Wallahi kin ga shikenan na samu ƙawar zuwa Islamiyya. Dama wallahi mijina baya zama, kullum yana ofis wurin aiki. Shikenan sai mu riƙa tafiya tare.
Tab, in gaya miki ai shikenan ni ma na samu abokiyar hira. Saboda ni ma kwata-kwata mijina fa baya zama. Saboda haka ma yasa na ce ka gara in shiga makarantar matan aure, kin ga sai in dinga ragewa kaɗaici.
Gaskiya ne. Kin ga ga gidanki can ga nawa, kin ga shikenan mun ƙulla zumunci.
To, ni dai suna na Fatima, ke kuma fa?
Allah sarki, suna na Samira.
To shikenan. Kin ga gara mu je makaranta kar mu latti.
Gaskiya.
Ai ban san a kusa muke ba. Kin ga da mun dinga zumunci wallahi.
Da mun ringa zumunci inda dai mazajen ne yanzu ba su zama kullum aiki.
Ke dai ki bari kawai.
Haba.
Sage giduwa, sage giduwa, hey.
Salamu alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji ne.
Kai, wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana, ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba, dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga, kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
Bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aiki ne mun yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci sai
Yanzu gashi na gama haɗa maka ruwan zafi, kai ma mu je sai ka yi wanka.
To,
Mu je mana.
da shi kenan, mu je, mu je. Kenan mu je, mu je.
Yace ta fari tushe na magani.
Allah ya sa da kika ɓata mana lokaci.
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam. Har kin fito?
Eh wallahi.
Ya na ji ki shiru, kin daɗe baki shigo ba.
Ki yi haƙuri. Wallahi tun ɗazun nake kiran mijina don in sanar da shi zan fita.
To, ca za ki ba fita ke yi.
A'a, za mu fita mana. Ai idan na sanar da shi bai da matsala.
Ok. Ana dai ki gaya min.
Amma sai dai na kira namban Fati a kashe, ko lafiya ban sani ba, kuma na faɗa mata za mu fita tare.
To tunda baki same ta ba, ki san me ya kamata, kawai in mun fita mu biya ta gidan su nemo shi.
Eh, eh, eh. To mu tafi. Mu je sai mu samu abin hawan ko?
Eh, sai mu ƙarasa. Amma na yi mamaki da kika ce baki samu wayar ta ba, zan gwada kiranta in gani.
Ok, to shi kenan. Na ganki a cikin ɗaki.
To kin gani, ƙara dai mu je da abin da ki siya ki siya saboda ni.
Ina wancan turaren da na ji ƙamshin shi wurin ki, shi ma fa ina son.
Eh, akwai wannan, ina son in duba turaren nan, bari in shiga tunan zan same ki, je kawai.
Okay, okay to yayi.
Baby.
That's all.
Wata 'yar sarƙa mai kyau ko ɗan agogo. Na san tana son agogo sosai. Wannan yi kyau.
Mijina,
Samira, me kika zo yi a nan?
Ba na faɗa maka cewa zan zo unguwa ba?
Haka dai, ai da kin mutu da sun ce ki bari goban kawo ki.
To da an yi magana sai ka ce office aiki yayi yawa, shi yasa kawai na ce bara in zo da kai.
Oh, kin gane? To, kin gama sayan abin da ake siya ne ko kuma dai da sauran?
A'a, akwai wani turare da nake son in bi can.
Shikenan, mu je. Mu je. Mu je miki. Da me da me zaki siya ne ko kin kammala?
Za mu je ta can wurin.
A nan zaki ɗauka? Inna lillahi.
Me ya faru?
Ah, mantuwa ne, na manta makullin mota a cikin motar. Riƙe ina zuwa, riƙe ina zuwa. Bari in je in ɗauko.
Mijina, ina ka shiga tun ɗazu ina ta neman ka?
Mantuwa ne wallahi a cikin mota. Mukulli.
Wani irin mantuwa?
Mukulli, mukulli, ina zuwa. Zan dawo.
Darling, me kuma kake yi a nan? Bancin ka ce min za ka yi ni yau a ofis.
Eh to ai ogan nawa ne ya ce in rako shi, abin da ya sa kenan na zo. Eh, kin gani ke? To ai biki ga ma za ki zo nan ba.
To ta yaya za a yi in sami bancin ina ta kiran layin ka line busy, line busy, ya za a yi in faɗa maka?
Okay,
Kuma ka san ending of the month ina kan zuwa shopping.
Haka ne. To kin san me zai faru? Ah, mu je mana raka ki to sai ki dan yi shopping din kafin.
Okay to.
Ah, mu ta nan, mu ta nan.
A turaruka nake so in fara ɗauka tukunna.
Eh da mu bi nan mu dan ɗauki abin da kin san ogan nawa ne, ba na so ya ga kamar na zo kuma na ƙyale shi.
Shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana, amma kin san iyayen da ake da suke. Ki zo mu fara ta nan sai mu zaga.
Wannan wani irin oga ne haka?
Saboda haka
Ni na so mu tafi can ne mu karɓi turarukan kuma ka ce Ah, mu je kawai.
To kin ga mu je mana sai mu karɓi A kin ga zo kawai mu je can, ai ke ma kin fi son fara da turaren.
A'a.
Mu je, ki zo mu je, zo mu je. Mu je. Mu je.
Wai ya kake haka Me ke faruwa?
Da Allah mu je.
Ya Bala, wayannan ƙawaye na ne kuma estate ɗinmu ɗaya da su.
Ko dai dama ba alaƙa na gani ba. Amma gana ya kamar nan tasa ta yi yawa da ni ba gilas nake sa ba balle in ce kuma ko ba gani nake sosai ba.
Okay.
Shikenan, amma na so in kwafsa.
Za mu yi waya.
Yes.
Kai.
Karime, Ummul Khairi, menene abin dariya a labarin da na baku?
Alhaji, wala ka iya abin dariya. Allah ina jin gamo kai.
Gamo?
Yi in ba gamo ba Alhaji, ka ce Ali yana da mata har uku kuma waya.
Ina jin ki nake ce ba gani nake ba bari ne ko.
Dariya ba kake mu.
To ai kukan ƙato ne akwai daɗin kallo.
Ai na rasa inda zan sa kaina ne wallahi. Na rasa inda zan sa kaina. Yanzu ƴan matan nan guda uku gaba ɗaya san su nake, ba na jin zan iya rabuwa da su, san su ya shiga raina. Sannan kuma ga Ummul Khair a gefe. Ina matuƙar santa, gashi mahaifinta ya kama ni da laifi. Kana ganin zai ƙyale nan aure ta? Ba zai yadda ba.
To ya kake nufin za a yi? Wace ce daga cikinsu?
Ummul Khair ce, ba zan iya daga bayarta ba. Ai ina jin babanta ya gaya mata.
To shine me? Sai ka ce ba namiji ba? Ka ɗauki wayan nan ka ce mata baka nan, ba kai ba ne, kana Lagos. That's all.
Kenan ka iya lauyin tsanci. Hello, masoyata? Eh? Kin tabbata abin da ce kenan? To shikenan ba damuwa. Zan gaya mai, zan gaya mai insha Allah eh. To mai magana anjima, nagode kin ji?
Yaya, me ya faru? Gaya min, gaya min.
Kawunta ya ce in sanarwa mahaifina da shi da jama'arsa su zo da sadaki a ɗaura aure a yi komai lokaci ɗaya.
An ƙare. A gama komai. Ka kwashe, na sani shaggen sama. I'm telling you.
Sige giduwa, sige giduwa, hey. Sige giduwa, sige giduwa, hey.
Wuya. To. Wayyo Allah na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya akai? What? Ijan. Yanzu ya za a yi kenan? To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira tunda ita ce uwar gida. Then, so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar. Wow.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah, zauna.
Ali, baƙuwa muka yi ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je ofis sai na dawo kenan.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da Umman za ka tafi?
A'a, kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa Umma ko gaisa ba ku yi ba ya ce zai fita. Umma, mu je ciki sai ki huta ko? Hajiya, amma bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki. Allah sarki. Ƙwarai mun jima da rabuwa. Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shi ne na dage lallai sai ya sake ni. To sanadin rabuwarmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garinmu Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne. Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, ba ta haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa ɗufin zama a nan.
Amma Hajiya.
Ina jin ki, Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansu ba kenan ko me?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara. Gashi har yanzu bai dawo ba, sai da safe.
To shikenan, a tashi lafiya, Hajiya.
Yawwa.
Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta sun babana ne yake so ya zo, to kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ba zan iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana tasha ai, har ya iso. Ɗauko shi zan je.
Tasha?
Eh.
Ya zo kake nufi?
Ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta hanzarta da Allah.
Kai. A'a.
To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good. That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aiki na soja, ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki, arsan ne yake zama a cikin irin wannan gidan. Amma ni har fa na gama aiki na ban taɓa zama a irin nan ba.
Yanzu dai baba, kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanadar maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ci gaba da kula da kai.
No, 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 no. Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana, yaushe ban ganka.
Haka
It has been long, kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
Haka ne, amma gidan da office ɗin ne yana wanda nake aiki guda huɗu ne, kuma kowane daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki ai. Abin da za ka raba mun office ɗin haka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good. That's good.
Ai, bari je yanzu.
Okay. Carry on. Carry on.
Sai na dawo ke.
Carry on. Idi? Okay. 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 Let's carry on. Carry on.
Hanya.
A'a, lafiya lau. That's good.
Na tuna lokacin da kake mana aje waya.
That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka? Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita, gashi nan ta zo birthday na.
Eh.
Sai ka fito haka nan.
Karki da Yanzu na zamto, yanzu na zamto, kin ji? Ƙoƙari nake in gama.
Ka ga ma kira na suke. Bari in je in same su.
Ina fitowa, ina fitowa.
Kada ki damu, Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah in kika gayyace mu bikin ki za mu zo.
Gaskiya ne, to me zai hana mu zuwa ba?
Ni ma abin da na gani.
Ƙawayena. Duk wannan fankan da Na birthday.
Birthday girl.
Kun ga ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Yanzu mijina rabin raina zai fito.
Mu dai jira fitowar nashi tukunna.
Wallahi baba sai haƙuri yayi, yanayin aikin Ali, wato aikin yana masa yawa ne.
Kana ji na, Idi?
Ina ji.
Ni I don't know why mutum za a ce wai yana da office wai sama da uku at a time. Ai yayi yawa. Mu a soja duk girman mutum, duk matsayinsa, har ya gama aiki office ɗinsa guda ɗaya zai kasance. Ka gane nan? Ni tsohon soja ne. Amma tsawon lokacin da na yi ina aikin soja gaba ɗaya har na gama, office ɗina ƙwaya ɗaya. So kaga ai bai kamata a ce kuma an waye gari mutum yana run three different offices ba. So
Hello? Ka san muna tare da baba? Okay.
Baba, zan amsa waya a waje.
Any problem?
Ha, ba problem.
Carry on.
Yawwa. Ina sauraron ka. Wani mata kenan? To, ya aka yi hakan ta faru? Ba damuwa. Kwantar da hankalinka. Ga nan zuwa gidan. Just wait for me. Okay.
To kun san abin da ke faruwa kenan.
Shi yasa na ce Fati ta zo mu tafi saboda na san abubuwa sun miki yawa.
Ke wallahi talla baki je da na ji daɗi ba. Allah sarki. Wallahi haka ne. To ai amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Idi.
Fatima.
Idi.
Samira.
Idi.
Ummul Khairi.
Dama kun san shi ne?
Ina san shi. Abokin mijina ne.
Ni ma haka kuma abokin mijina ne.
Ni kuma abokin wanda zan aura ne.
Ni ma abokin mijina ne.
Kun san mazajen ku gaba ɗaya tare muka yi makaranta tare da su? We live in the same neighborhood. Ina cikin gaggawa ne. Rama.
Lafiya kuwa?
Zo ki ji, zo ki ji.
Ok, kun ga ina zuwa da Allah ko?
Okay.
Me ke faruwa haka? Yanzu fa na shigo na tarar da mijina lafiyansa ƙalau.
Yanzu ya min waya, zazzaɓi ya rufe shi. Rawar ɗari yake yi gaba ɗaya. Baya so ya sanar da ke, saboda baya so ya hargitsa ki ko kuma ya kashe miki ranar farin cikinki ta yau, tunda yau ne ranar zagayowar haihuwarki. Shi yasa ya kira ni. Sannu.
Idi, wannan wace irin magana ce? Haba mijina. Ka san fa rayuwarka ita ce mai muhimmanci a gare ni.
Sannu. Sannu, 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 sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku mijina.
Kinga. Ga su nan fa sun shigo fa.
Mu kai shi asibiti Idi.
Ga su nan sun shigo fa, zan buɗe gaban. Ga su nan fa. Gaba ɗayansu wallahi zan yaye ka. Wallahi zan yaye ka su ganka. To koma, koma, koma.
Wai magana kuke ne?
A'a. Ina tambayar sa ne ya ƙarfin jininsa yake yanzu, da irin magani za a iya samu. Babu damuwa fa. I will take care of him. Ku je, ku je, ku je, ni bara in masa wani abu mu gani.
To amma a tafi da shi asibiti mana.
A'a, kin san dole ai sai an fara bashi first aid kafin a kai mutum asibiti ai. So yanzu dai ba matsala. Ku je, tunda baya mara lafiya bai son hayaniya a kansa.
Amma ba da ni ba ko?
Ah, ba komai. Ah, ku je, ke ma ki je mana. Ah, wallahi zan kira ta. Wallahi zan kira ta. Oh.
Wani ya kake dariya ne?
Abin ne da dariya kaga. Yanzu bara in ce da ita. Oh. Sannu, sannu.
Sa
Gashi ma har ya samu bacci? Wallahi ya samu bacci.
ba matsala ko?
Ah, no, ba matsala yanzu. Ya ma samu bacci yanzu. Kawai mu bashi ya huta in magani. Eh, jiya ya je ya biye ta gadin ne.
Ya tafi.
Wataƙila wannan sauran na cikin wannan kwatas ɗin akwai matsala fa.
Ni wallahi.
Eh.
Ai kana zaune zaka gani na auro matan nan guda huɗu. Cir ina tare da su.
Allah mala.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba ta kwaɓe maka ba ba?
A Allah ka kai min baki.
Ni fa gaskiya zan gaya maka, zan bar kwatas ɗin nan gaskiya. Saboda matan nan naka duka sun gano ni. Ina fa shiga kaji me ya dinga faruwa? Wannan abokin mijina ne, wannan ta ce aminin mijina ne. Gaskiya ba zan iya ba. To wai ina muka nufa ne yanzu?
A yanzu? Zuwa za mu haɗa kayan lefe. Ka san da aure auren da na yi babu wanda na haɗa kayan lefe, haka kawai ake bani su. To wannan karan ne nake so in haɗa kayan lefe domin masoyiyata abin ƙauna ta zan aura. Sannan kuma ka san baba ya ce nan da 'yan kwanaki ya kamata a ce an yi komai an gama.
To, amma dai a wannan auren za ka yi mana fati ko?
A dole, ai wannan ne karo na farko da duniya ta san cewa na yi aure.
Amma idan Ummul kai da ta gano, ka san akwai matsala.
Wallahi babu wata matsala.
In dai an ɗaura magana ta gari.
Ina son confidence ɗinka wallahi.
A kai.
A'a, sai maji daɗin masu aure auren arewa.
Wannan haka yake dole.
Ni kuma fa ya za a yi da ni?
A'a, kai bari za ka yi. Ana kammala nawa auren kai ma sai ka samu wata sai ka shige daga ciki.
O, sai ma ka gama.
A to ai ka san aka haɗa abin da ya gana wa naka gaba ɗaya abin ruɗewa zai yi.
Ai ni da wai dan samu sauƙi sauƙi.
Ka san fa yanzu ana bikin nan nawa da Ummul Kairi.
Eh, eh.
Kai zaka tare mun wancan ƙofofin.
An kare!
Yawo ta kayo haske.
An gama ai.
Yanzu mun gama shirin mu tsaf, za mu je mu raƙwarƙwashe. Kawai sai gashi rashin lafiya ya kawo mana cikas.
Ke dai bari yar uwa, da lokacin da muke yan mata ne wallahi da sai na baku mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba haka na so ba. Shi yasa na ce duk ku zo nan mu haɗu don na taushe ku.
Ke kuwa banda abinki, ai rashin lafiya ya kori komai. Kuma kin san fa rayuwar nan dama kana naka ne Allah yana nashi.
Gaskiya ne, to me ma a cikin rashin lafiya? Rashin lafiyar nan ta san gidan kowa. Kun ga ku tashi mu je mu duba shi tunda na tabbata yanzu ya farka.
Kun ga ai sai ku tashi mu je, ina tsoro kada mazajen ku su dawo ba su same ku ba ko?
A'a, kin ga, ni fa mijina ko text kawai ne masa na ce masa zan koma gidan bikin da na gaya mishi. Ko bai yi reply ba, in ya dawo na san ba zai yi fushi ba.
To, bari ni dama already na gaya mishi cewa zan daɗe a gidan bikin nan. Yanzu dai kun ga ya ƙare. Ya kamata mu tashi mu je mu duba shi tunda muna tare rashin lafiyar nan ya same shi.
Gaskiya haka ya kamata.
Allah ku shigo, kun ga ku zazzauna da Allah. Alaikum. Alaikum. Ku zauna. Bari in shiga in fito ko? Bari in je in gani.
Lafiya na ga kin ruɗe haka? Ina mara lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya same shi?
Yau na ga abin mamaki. Wanda na fita na bari a cikin gidan nan yana karkawar ɗari saboda zazzaɓi. A ce wai har ya samu sauƙi ya fita?
Kadda in ce mijinki da muka bari bashi da lafiya. Anya shi ne ya fita kuwa?
Wallahi shi ne ya fita. Kin ga har cikin ban ɗaki na duba saboda in tabbatar da cewa yana nan ko baya nan, wallahi baya nan ya fita.
Wani? Stop there.
Tanimu,
Me ka ci garin nan?
A'a, kamar ya me ya kawo ni garin nan? Na zo ganin matar ɗana mana kamar yadda kai ma ka zo ganin matar ɗanka.
Ba matar ɗanki ba dai. Matar da ɗanki yake so zai aura. Haka zaki ce.
A'a, wace irin magana ce wannan? Ali yana da aure mana, yanzu ma a gidanta na sauka matar tasa. Cefane ma na jeyo mata, ta nemi yaron da zai mata cefane bai zo ba, shine nace ta kawo in je in yi mata cefanen.
Ban gane ba.
Kamar yaya?
Wai kina nufin Ali yana da aure?
Ali yana da aure mana. A'a.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yaya Ali zai mana haka? Na fi sati a garin nan da nufin ni ne zan nema wa Ali auren da zai a daidai wannan lokacin, kuma sai a samu labarin cewa yana da aure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya wannan yaron zai mana haka?
Da kuwa ne yanzu abin da za a yi. Ki bari kawai ni yanzu ki zo mu je inda na sauka, in ya so mai magana a can.
To ina jin ka. To shikenan.
I am going to deal with him.
A'a.
Babu ruwanki wani. Why? Why? Ali? Me dalilin da za ka yi min ƙarya? I'm your father. Kuma shi kenan sai a waye gari a ce kana da aure ni ban sani ba. To kuma in ka faɗi ka mutu kuma fa ya za a yi?
To wallahi ne ma dai abin da yake ƙara bani mamaki kenan. Kirikiri yaron nan ya ce kai ka matsa masa a game da magana auren nan. Abin da ya ce min kenan, ka auro 'yar abokinka kuka kawo masa. Ashe duk ƙarya yake shirya mu.
Ai haƙuri baba, wannan auren ne wallahi. Aka sai aka samu har aka yi shi. Amma ku tambayi Idi duk zai muku bayani.
Haka ne tabbas.
Attention Idi, attention, ƙarya kake yi. Da kai da shi gaba ɗayan ku tun kuna ƙanana ba a jin kanku. Sai za ka zo da kana gaya min cewa wai tabbas wai ya sani? Ba na son wannan maganar. Tun da abin ya riga ya zama ka ne, ni I'm out of this. Gobe goben nan zan koma gida, gobe goben nan zan tafiya ta.
Haka ne mana.
Kaga Malam Tanimu, saurin fushi fa ba naka ba ne. Magana ta Allah, barewa fa ba za ta gudu dan ta ya rarrafe ba. Ali kai ya gado.
Meaning what? Haba wani, meaning what? Ni lokacin da ni iyaye na bari ne sai da suka min auren fara tukunna, sannan na zo na sake yin aure. Shi ma dan me ba zai bari ba ya jira tukunna sai an masa sannan zai sake yin auren?
To ai ka san wani abu? Magaji fa ya fi wanda ya gada. Yawwa.
Look, look wani, za fa ki bata min raina fa, ni fa bana so, za ki bata min raina.
Wato baba, don Allah ku yi haƙuri. Hajiya, don Allah don annabi ku yi haƙuri. Mu ɗauki wannan al'amarin a ƙaddara wadda ta riga fata. Ali, ka ba su haƙuri.
Baba, Umma, ku yi haƙuri.
Kai.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ali ya cuce ni. Ali ya ci amana ta.
Menene ya faru?
Ali ya cuce ni.
Me yake faruwa ne?
Ashe duk ɗaukin da nake na auren Ummul Khairi, ashe mijina za ta aura?
Mijinki? Waye ya gaya miki?
Wallahi kuwa gani na yi ta ɗaura akan difinta a wani group chat ɗin da muke tare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Ya na gan kun tsaya wani cirko cirko, me ke faruwa?
Namiji ne ya mata halin nasu. Wai kina jin ashe Ummul Khairi mijinta ne za ta aura?
Mijinki Ummul Khairi za ta aura?
To ke waye gaya miki?
Waye gaya mu? Gashi na gani da idanuna. Fatima, duba ki gani. Na ki gani, Fatima. Mijina ne.
Abdul.
Wani Abdul?
Ai ni ma shine mijina.
Shin wai ku bani dai in ga hoton nan. Ga waye wani Abdul ne wannan?
Gashi nan ki gan shi.
Ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kina nufi ke ma mijinki ne?
Mijina ne.
Lalle, ashe Ali ya daɗe yana yaudarar mata. Kenan ana nufi kenan ita Ummul Khairi bata san mu ne matansa ba.
Kuna ji ko abin da ya kamata ku zo mu tafi gidan su Ummul Khairi tun kafin ya yanke hukunci.
Lallai kuwa.
A'a, mu fara kiran shi din a waya tukunna.
A'a, kin san fa an ce idan baka iya kama barawo ba, shi zai kama. Kawai ku zo mu je. Kawai ku zo mu je. Haba, ku zo mu je mu sami Ummul Khairi mu tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da huta.
Ya baka gare.
Ajiya kin yi baki.
Maza ko mata?
Wasu 'yan mata ne.
To, kuma suka ce maka ni suka zo nema?
Kwarai, daga dukkanin alamu ma suna cikin damuwa ne.
Ok, ka ce musu ga nan zuwa.
Ai da kin iyale su kawai.
A'a. Dalin ka bari in je in same su in ga ko su waye, maybe masu son halittar zuwa bikin mu ne. Ba in je.
Idris, that's very good. Ka kyauta. Wato wannan abin sai tuna min da lokacin da muka tafi bakin daga a Bama. Idris, ya zama wajibi ka koyi yadda ake yin dodging. Dodging. Idan bomb aka jeho, to ka yi rubuta ciki.
To.
Ka yi rubuta ciki akalla 1 meter away from the bomb. Ba abin da zai faru.
To baba, idan kuma a gurin akwai kogi na madara fa?
You are saying true. You are saying the truth. That is the absolute truth. Wannan abin shi abin da za ka yi kenan kawai.
Hai.
Ali ne ko?
Wallahi shi ne baba. Bara in ji me faru.
Carry on.
Hello. Me faru? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Idi.
Ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Sit down. Sit down. Any problem?
Babu, ba problem. Babu.
Idi, stand at ease. Na san cewa akwai problem. Wato asirin Ali ne kenan ya tonu ko? Dama babarsa ce take kakkarewa take cewa kada in ce wani abu akai.
Amma yanzu we are going together. Da ni za mu je duk inda za mu tafi. Eh.
Baba, babu komai fa.
Let's go in double. Tashi. Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Wuce, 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 wuce mu je. Wuce, wuce mu je. Mu je. Move it, move it, move it. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne. Ka juyo na ce!
Wallahi mijina ne.
Baba, baba, ga hularka.
No, ka koma mota ka ɗauko min camouflage cap ɗina, tana nan a cikin mota na bari. Tana kan dashboard, ɗauko min ita.
Baba, nan da za mu zo gidan surukai ne, dan Allah dan annabi wannan ita tafi dacewa da kai. Kaga su ba su san ko wane ne kai ba.
Attention ED, you are making sense. Give me that.
Ha, ga hajiya ma.
Wani. Do in double, in double, in double. Come in.
Bara mu shigo tare da ita.
Come in, come in, come in, come
Ha, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu.
Ke ce ta fara tushen na magani kin ji wani gida tawa. Dan lakar ki juyan baya babu yake cikin raina.
A zahiri kana nuna so tamkar babu rabewa. Ka ce da ni ne ce kaɗai, ka ce da ni ne ce kaɗai, ni ma ka ce ni ce kaɗai.
Ki daina bibiye wazance ko yaushe ke nake kwatance. A zuciya ta kin yi kwance, a safiya zuwa maraice.
Lallai ka sake shiri, wasan ka ya ƙare canza guri. Ka hana ni kare, ko yaushe kai ne nake nazari.
Uwar gida ta kenan, ke dai kin fiye wasa ɗan zonan.
Haba. Ka ja da baya na ce, zancen ka ta gefe yake shiga. Kaji.
Matar da ke da alkhairi ya ki zo kina cikin tsari. Ki agaje ni tun da ta kore ni dan Allah ki shayar da ni.
Haba ka bar batun saurare ni, nawa akan ka sai ya fi muni. Kada na gaskiya ka faɗi ƙarya zancen kashi ya ja matuni.
Na san ki ba ki so na koka, shi yasa na zo taho mu taka.
Buɗe idanunka sai ta kalamanka kafin na zo gare ka ga daga.
Ke kam kina da kyawunki, na shaida da halinki. Idan na ce koko na ce ah za ki taho da saurinki.
Lallai ka yi tunanin baya, da ni na zama lamba ɗaya. Ka ji da kanka yanzu kuma sha gubar zo ka fita zuciya.
Na yi riƙo da sunanki, na san za ki ban shauki.
Lallai ka bani mamaki sai fara'a kamar auduga.
Ya taɓa ki in bar shi, a kan ki sai na kai nushi. Kin kere duka mata na ke ce nake yi wa ƙunshi.
Takalmi na akwai tsini, in ka saki na ma rauni. Ka je wajen biɗar magani domin ka hau ka ce tintini.
Subhanallahi, asha inna lillahi.
In baka bar ni ba, in zama goro ba in kwaso mazuga.
Wallahi mijina ne. Ni ma mijina ne. Shi ne mijina da nake ba.
Me yake faruwa nake ganin cin hayaniya?
Ali ya cuce ni, wayannan duka wai matan shi ne.
What?
A'a, ba haka ba ne. A cikin wa'annan mata, matar ɗana guda ɗaya ce ga ta nan Samira.
Umma, suna da gaskiya. Dukansu mata na ne.
Ali, dukansu matanka ne?
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ali, yaya za ka yi mana haka? Mm? Me yasa za ka yi mana ƙarya? Yanzu Ali ka kyauta, me yasa za ka ɓata mana suna? Irin tarbiyyar da muka baka kenan.
Hey, listen. I don't want this raga taga nonsense here.
Wani, let's go. We are out of this. We are out. Ba hannun ma cikin wannan magana.
Ah, baba, dan Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata laifi, amma wallahi ba da gangan ne ba. Gaba ɗayan su nan na aure su ne bisa ceton rai da kuma ciro su daga halaka. Idan kuma ni ban taɓa ganin kowace daga cikinsu ba ma wallahi. Sai lokacin da aka ce in aure su, lokacin na fara ganin kowace daga cikinsu. In kuma ƙarya ne, ga sanan su faɗa, su tona min asiri in ba gaskiya na faɗa ba.
A yalla bai, ba ni shiga cikin maganan nan tunda ni ma ta shafe ni. Ya kamata mu saurari uzurinsa, domin bai kamata a yanke wa ɗan adam hukunci ba tare da an ji ta bakinsa ba. Ali, me yasa kake mana yawo da hankali? Menene dalilin da kai mana wannan abin? Saboda Allah.
You go ahead. We are listening.
To, kowace daga cikinsu na tsince ta ne a cikin wani hali wanda idan na aure ta ɗin na taimaka. Da haka muka fara har na aure gaba ɗaya daga cikinsu, da gaba ɗayansu. A tambayi Idi, Idi shaida ne na komi.
A'a kaga, ai Idi shine tarkon ƙaryar taka, mu ba za mu yarda da ku ba.
A'a, Hajiya, wallahi tallahi ba ƙarya yayi a cikin maganarsa ba, duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa.
Kaga da Allah, da kai da shi ba zan yarda da ku ba. Saboda magana ta Allah, kai ne ma tarkon ƙaryar tasa.
You go ahead. We are listening.
Saboda haka ni dai yanzu abin da nake so shi ne a yi haƙuri. Na san cewa na yi kuskure saboda na yi ƙoƙari na yi ceton rai. Ban sanar da ku ba, baba. Amma zan iya sakin su. Ke kuma Ummul Khairi, ki haƙuri. Ke ce wadda a ciki zan ce na yaudara. Ni kuma ba wai yaudara ba ce, na yi ne bisa kuskure saboda ina ƙaunar ki. Ita kaɗai ce wacce nake ƙauna a cikin su. Dukansu nan babu soyayya a cikin a tsakanin da su na aure su.
To da ka taka ji, ba zai yiwu ba. Ai wannan al'amari abin tausaya ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ban goyi bayan ka rabu da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ka ci gaba da zama da su. Ai taimako ne.
To.
Ali, you are on duty. Carry on. Ka ci gaba da zama da su, ni ma na yadda. Kar ka sake su. No problem.
To baba, na gode. Ummul Khairi, ki yi haƙuri. Na san yanzu kina cikin wani hali sakamakon biki taɓa tunanin cewa akwai wata mata a tare da ni ba har na zo na aure ki. Kawu, ku yafe mun kuma.
Malam Ali, duk na ji dalilin da ya sa ka ringa yawo da hankali. Duk uba na gari ba zai ƙi namiji mai amana da sanin darajar ɗan adam kamar ka ba. Mu muke da alhakin aurawa Ummul Khairin miji, kar ka manta abin da na gaya maka. To kuma ka canci wannan abin da ya kai. Saboda haka aurenka da Ummul Khairi sai dai fa in kai ka fasa. Amma ni dai a matsayina na mai aurar da ita, na baka ita, za ka aure ta.
Na gode.
A jama'a duk da kuke gurin nan, ku shaida auren Ummul Khairi da Ali yana nan daram.
Alhamdulillah.
Akwai kuma gidanmu na gado.
Alhamdulillah.
Da wanda da ni da mahaifinta ne muka gaje shi, yana nan a cikin Nasarawa GRA.
Allahu akbar.
Yana da part huɗu. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Matansa huɗu, dama rabi nawa ne, rabi na Ummul Khairi.
Haka ne.
To ni na mallaka masa wannan gidan ɓangare gabaki ɗaya, je ya zauna da matansa a cikin gidan.
Attention Idi. Kai ma ya kamata ka nemo wacce zaka aura don ka ci gaba zama haka.
A ai mun gama wannan ma maganar, an yanke hukunci ai.
That's better.
Yanzu dai ni ma ina da alfarma guda ɗaya da nake roƙo, sai kuma na sami opportunity na wannan gurin, ga kowa nan yana sauraron mu. Don Allah, don Annabi, baba kai haƙuri. Ina son wannan maganar tsakaninku da Umma a manta, a dawo a haɗe.
A to ni kuma a inda haka ni kuma zan maka kayan zance shi kuma a matsayin sa mai assistant.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.